Ya kwanta. Saboda haka mun gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma Allah ya ci gaba da muna roƙon sa ya ci gaba da kwantar da hankali, ya kau da dukkan abubuwan da suke cikin ƙasar na tashin hankali da damuwa. Sai kuma maganar jami'o'i su ma da ba a koma ba, shi wani roƙon Allah ya shiga ciki, ya haskaka gwamnatin ta fahimci cewa duk abin da za ta yi na gwaninta bai kai wanda za ta yi wa ilimi ba. Domin gishiri in ba kai ba miya ne, ilimi mai gyaran zamani. In ba shi ba inda ƙasar za ta. Kuma kullum sai dai ta je ta ɗauko ƙwararru daga wata ƙasa, wanda wani kuɗin kwanzaltan ɗin ma da za a ɗauka, abin da za a ba wa abin da za a aikin kwanzaltan ya fi ƙarfin haka. Amma 'yan ƙasan ne za su yi. Saboda haka jama'a kuma su sani, wanda aka hana shi albashi sama da wata 5 ya haƙura, inda maslahar malaman jami'a ce ba za su haƙura, za su janye. Ina tabbatarwa da duniya maslahar 'ya'yan talakawa ce a ciki. In suka janye, a cikin kashi 100 da kyar 20 za su sake ci gaba da karatun jami'a, wallahi. Da kyar an daina, sai dai private, masu kuɗi ne kaɗai za su yi karatu. Da maslahar malaman jami'a ce, wallahi da sun haƙura. Wanda dai aka yi sama da wata 5 ba a biyan sa ya haƙura, kai kanka ka san akwai manufa mai kyau a ciki. Duk abin da kuka sani a ƙasar nan, gwamnati ta zara hannunta a ciki. Lantarki ta cire, fetur ta cire, komai. Ilimin firamare ya karye, na sakandare ya karye, na jami'a ne kaɗai a tsaye. Shi kaɗai talaka yake ɗaukan wani abu. Ko mu da muke koyarwa a jami'a muka san bala'in da ɗalibai suke ciki. Da kyar za ka samu department ɗin da malaman ba su suke haɗuwa su biya waɗansu ɗaliban kuɗin makaranta ba. 30,000 zuwa 40,000, in ka mai da shi miliyan 2 wa zai iya biya? In suka janye, kowanne sai ya biya sama da miliyan 2. Saboda haka sai a taimaka da addu'a Allah haskaka mata, ta fahimci cewa talaka ya kamata a cece shi a wannan. Duk inda gwamnati za ta bi kuɗinta bai kai inda za ta yi wa'annan abubuwan za ta gyara ba. Allah samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.